Huɗubar tana magana akan mayar da amanoni ga masu su, tsayar da amana da yin ta yadda ya kamata, da tsare mata haƙoƙinta yana sa tattalin arzikin ƙasa da na mutum ya bunƙasa. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu amana. Hudubar ta ci gaba da budewa da godiya ma Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya girmama sha'anin ikhlasi da kuma girmama sha'anin gaskiya da kuma girmama sha'anin amana. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙi al'amarin munafurci, ya ƙi al'amarin ƙarya, ya ƙi kuma al'amarin ha'inci. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Ya yi umarni ga dukkan abin da a cikinsa akwai arziki da aminci da samun girma da daraja a gurinsa. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya isar da saƙon Allah da kuma isar da amana, sannan ya yi nasiha ga al'umma mai girma. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo, tare da alayensa da kuma sahabbansa, da waɗanda suka yi biyayya gare shi tare da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ina muku wasiya farko da kaina da jin tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce wasiyar Allah tsarki ya tabbata gare shi ga mutanen farko da kuma na ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, hakika mun yi wasiya ma waɗanda suke kafin ku, waɗanda muka ba su littafi, sannan muka yi muku wasiya da ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, lalle yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da kuma sifofi masu kirki, masu girma, waɗanda addininmu mai sauƙi ya kiraye mu zuwa gare su. Waɗannan sifofi su ne tsare amana da kuma bayar da amana da mayar da ita zuwa ga waɗanda wato aka ba ku amanarsu. Mabuwayi da ɗaukaka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai karamci, yana cewa lalle Allah ya umurce ku da kuma yarda amanoni zuwa ga masu ita, kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Madalla da wannan Ubangiji yana muku gargaɗi, kuma lalle Allah ya kasance wato mai ji ne da abubuwan da kuke faɗi, kuma Allah ya kasance yana gani da halayyarku. Don haka manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu da kada mu ha'inci wanda duk ya ha'ince mu. Matsayinka na mumini, in wani ya ha'ince ka, manzo Allah ya ce kai kada kai masa ha'inci. Hadisi daga Aba Huraira, Allah ya yarda da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, kuma yarda amanoni zuwa ga waɗanda suka ba ku amana, kada ku ha'inci waɗanda duk suka yi muku ha'inci. Abu Dauda da Imamu Tirmidhi sun fitar da wannan hadisi. Sa'annan sai manzon Allah ya zanta mana akan cewa fa za a ɗauki amana a zukatan mutane a ƙarshen zamani. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, mumini ai mutum zai kwanta ya zama yayi bacci, a cikin baccinsa sai Allah ya cire masa amana daga cikin zuciyarsa, sai ya zamanto an bar zuciyarsa fanko babu wata amana. Da daga farkawarsa daga bacci zai ga amana, to zai cinye wannan amanar tun bai tashi daga gunda yake baccin ba. Ya ku bayin Allah, lalle adalci a tsakanin talakawa ga waɗanda suke jagoranci shugabanni, sannan adalci a matarka da kuma ‘ya'yanka da kuma sauran waɗanda suke rataye da kai ko kuke rayuwa a gefenka da su, waɗannan duka suna daga cikin amana. Kada shugaba ya ci zalin talakawa, kada uba ya ci zalin ‘ya'ya, kada namiji ya ci zalin matarsa, kada kuma su waɗannan su ci zalin ɗaya daga cikinsu, domin amana ce. Faɗin kalmar gaskiya a duk inda ka samu kanka amana ce, ka faɗi gaskiya duk inda ka samu kanka, ko a gaban hukuma ko ma a gaban ba wanda ba hukuma ba, ka faɗi gaskiya amana ce. Shaida da tsarkake mutum yana daga cikin amana. Ka ba da shaida akan gaskiya amana ce. Ka tsaya akan iya abin da mutum ya yi, kada ka tsarkake shi da tsarkin da bai tsarkaku ba.
Kamar yadda wasu suke yi a kafafen wato sada zumunci da kuma kafafen rediyo, mutum ya zauna ya ta shirya ƙarya akan wani, amana kake ci, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Da shaida da tsarkake mutum duka amana ce, sai in ya tabbata gaskiya sannan ka tsarkake shi. Kiyayewa akan mutuncin mutane da rashin ci musu mutunci amana ce, ba zai yi ka shigo cikin mutuncin wani ka rinka faɗan ƙarerayi kana zaginsa kana ɓata shi, amana ce. Keta alfarmar wani mutum amana ce. Shiga ɗabi'unsa ba tare da ya saka ka ba ka rinka shiga kana maganganu a kansa cin amana ce. A dunkule za a iya cewa kiyaye addini gaba ɗayansa cikin abin da Allah ya yi umarni da kuma cikin abin da ya tsawa ya ce a bari, dukan waɗannan amana ce wanda Allah ya kyauta wato ya sa mutane su kiyaye wannan amana ɗin. Akan wannan ne aka fassara faɗin Allah mabuwayi da ɗaukaka wanda ya zo a cikin littafinsa mafi girma da yake cewa mun bijiro da amanarmu akan sama, sannan muka fito da amanarmu akan ƙasa, muka fito da amanar akan duwatsu, sai suka ƙi karɓa saboda nauyinta da kuma girmanta, suka ji tsoro daga wannan amana. Amma sai shi ɗan adam ya ɗauki wannan amana, domin ya kasance azzalumi ne kuma jahili mai zaluntar kansa da kuma jahiltar makomarsa gobe kiyama, don haka ya ɗauki wannan amana. Ku sani, ya kai musulmi, abin tambaya ne kai akan jinka da kake ji, Allah zai tambayi jinka da ka ji. Kiɗa ka ji ko karatun Alƙur'ani, maganganun batsa kake ji ko kuma dai a'a alheri kake sauraro da kunnenka, Allah zai tambaye ka domin kunnenka amana ne. Kuma ka sani cewa lalle idanuwanka amana ce, Allah zai tambaye ka su, mai ka kalla da su haram ko halal, Allah zai tambaye ka. Sannan ka sani cewa harshenka amana ce, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka ranar tashin alkiyama akan abin da ka faɗi, gaskiya ka faɗa ko ba gaskiya ba, halattattun magana kai ko kuma haramtattun magana. In ma dai ka ci riba da karamci a wajen Ubangiji saboda kayi gaskiya, ko kuma asara da nadama da taɓewa su riske ka saboda maganganun da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi da shi, kai ta jayayya ana musu da kai. Ka sani da ji da kuma gani da zuciya mai tunani, dukkan su in ji Allah Tabaraka wa ta'ala sun kasance abin tambaya, sai mun tambaye ka su ranar tashin alkiyama. A wannan wuni da za a maka wannan tambaya, gabbanka ne za su ba da shaida da kuma harsunanka su ne za su ba da shaida a bisa ma'abocin harshe ko kuma ma'abocin ji ko ma'abocin kunne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, yana cewa ranar da harsunansu za su yi musu shaida a kansu, ranar da hannayensu ne za su yi musu shaida a kansu, ranar da ƙafafuwansu ne za su yi shaida a kansu ba bakinsu ba. Harshe zai ba da shaida shi ya faɗa, hannu zai ba da shaida shi ya yi shi ya ɗauka, ƙafafuwa za su ba da shaida su suka je da abin da dukkan ɗan adam ya aikata. A bisa wannan ya zama wajibi akan kowane mutum musulmi a kowane lokaci ya kiyaye jinsa, ya san abin da zai ji domin jinsa amana ne, da kuma kiyaye harshensa ya san abin da zai faɗa domin harshensa amana ne, ya kiyaye su daga barin giba da annamimanci da zagin mutane da kuma illanta sukar mutuncin mutum da yin ƙarya da ƙage-ƙagen maganganun da ba su da tushe da ma dukkan wata magana wacce Allah ya haramta. Ka kiyaye domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka waɗannan abubuwa. Kuma ka daina ɗaukan magana daga nan kana kaiwa can domin wai ka samu matsayi ko ka samu mazauni ko ka samu wurin shiga. Ka daina kuma ɗora dukkan abin da ka ji, domin dukkan wanda zai aikata duk abin da ya ji zai fara, to zai afka cikin kuskure babu makawa, domin su labarbaru ba sa kuɓuta mafi rinjaye daga ƙarya. Da haka manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa ya ishi mutum ya zama maƙaryaci ya rinka ɗora dukkan abin da ya ji. Da haka bai kamata ba. Ya ku bayin Allah, gabar da tafi kowace hatsari a jikin ɗan adam gabobi ne guda biyu, daga farjinsa sai kuma harshensa.
Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk ya kiyaye su, yayi amfani da su akan abin da Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce na lamunce masa shiga aljanna. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi riko da harshensa, yake gaya wa Mu'azu bin Jabal yana cewa riƙe wannan gare ka. Sai shi Mu'azu yake cewa ya annabin Allah, yanzu mu za a kama mu da abin da muka yi magana da shi? Sai annabi ya ce masa mahaifiyarka ta yi wabinka ya kai wato Mu'az. Ai babu masu kifewa a cikin jahannama akan fiskokinsu rubda ciki a kifar da su, ko kuma a ce an kifar da su a bisa ƙirjinsu. Ai babu waɗanda ake musu sai waɗanda suka sake harshensu suka farfaɗi abin da suka ga dama a wannan duniya. Yana kan kowane musulmi hakan ya fa sani cewa saɓani ba zai gushe ba a tsakanin mutane. Kullum saɓani yana afkuwa, wani ya yi daidai, wani bai yi daidai ba. Kuma hankulan mutane sun karkasu gida-gida. Wani yana da cikakken hankali baya sa kansa cikin matsala, wani kuwa bakinsa yakan ɗaure shi ya faɗi abubuwan da ba su kenan ba, a nemi dalili kuma a rasa. Ka fa sani cewa kai musulmi abin nema ne a gurinka, lalle ne ka kiyaye a cikin saɓanin da kake samu da wani, kada ka zage shi, kada ka ci mutuncinsa, kada ka ɓata zurriyarsa ko ƙabilarsa. Ka sani cewa saɓani wani abu ne wanda yake iya samuwa a tsakaninka, amma kada ka yi jayayya da mutumin da kuka yi saɓani sai da abin da Allah ya yarda da shi kuma mai kyau. Kada ka yi zagi, kuma kada ka yi izgili, kuma kada ka ƙiro ƙarya ka ɗora masa. Amma wasu daga an samu saɓani sai su cika gari da yawo, su rinka faɗin maganganu, suna zagin mutumin da suka samu saɓani, suna izgili, kai wasu ma har ƙarya ake ɗaurowa a ɗora akan iyayensu, a ɗora akan matansu, a ɗora akan gidajensu. Babu shakka kada ka yi irin wannan, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka gobe kiyama. Kada ka ɗauki mutane sai maɗauka wacce take ta alheri, matuƙar dai ka samu damar yin haka to ka aikata hakan ɗin. Ka kiyaye zuciyarka daga mummunan zato akan mutane, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ka da faɗinsa, ya ku masu imani ku nesanci mafi yawa daga zato, domin mafi yawan zato zunubi ne, inji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai bawan Allah, ka sani sallar da kake yi amana ce a gurinka, kuma za a neme ka da ita. Shin ka bayar da ita akan lokacinta? In dai baka da wani uzuri to kai ƙoƙari ka ga cewa ka ba da sallarka akan yadda shari'a ta kamata, kuma ka ba da ita akan fiska cikakkiya, ba tare da ka tauye mata abubuwan da suka zamanto wajibinta ba. Ka cika da alkawari, wato ka cika da farillanta da rukunanta da kuma sharuɗanta da sunnoninta. Ka kuma bayar da ita alhali zuciyarka tana mai khushu'i ga Ubangiji, ma'ana tana mai tawazu'i ga Allah, sannan jikinka ya zamanto ya nutsu da ba da wannan wajibi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora ma. Idan ka aikata haka babu shakka ka tsare amanar wannan sallah ɗin. Idan ku ka tauye baka yi haka ba dangane da ɓangaren ita wannan sallah, to babu shakka ka tozartar da amanar da Allah ya ɗora maka, kuma zai tambaye ka gwargwadon irin tauyewar da ka yi. Ya kai mai kuɗi, dukiya wato amana ce a wajenka. Ya kai mawadaci, kuma Allah yana neman ta a gurinka, dole ka bayar da ita a bisa haƙƙinta cikakke kuma a lokacinta da ya zamanto ya kamata ka fitar da ita, bayan ta cika dukkan wasu sharuɗa da ake nema a wajenka. Ka tsarkake dukiyarka kuma ka tsarkake kanka, domin idan ka fitar da ita Allah zai tsarkake ka ya kuma tsarkake dukiyar. Sannan ka tsarkake kanka da kanka, ka kuɓutar da kanka daga uƙubar da za a yi maka idan baka bayar da ita ba. Ya kai bawan Allah, ka sani mutum musulmi azuminsa amana ce kuma abin nema ne a gurinsa. Ka kiyaye wannan azumi ka kuma tsare shi daga dukkan abin da zai ɓata shi. Kada ka bar hankalinka ya yi tunani sai cikin alheri. Sannan kada ka bar harshenka ya yi magana sai akan abin da ya shafi alheri kuma za ka faɗi kyakkyawa. Kada ka bar kunnenka ya ji haramun da Allah ya haramta, sai dai ka ji abin da yake tsarkakekke. Kada ka bar idanuwanka su rinka kallon abin da Allah ya haramta, sai dai ka yi kallo zuwa ga abin da Allah ya halatta.
Kada ka miƙa hannunka domin karɓo wani abin da bai dace da kai ba, sai abin da ya zamanto gyaruwar al'umma da kuma alheri a kanka da maslahar kanka. Kada ka yi tafiya da ƙafafuwanka, sai dai ka yi tafiya da su zuwa ga gurin da za ka yi ma Allah ɗa'a. Ya kamata gare ka, ya kai mutum musulmi, ka rinka halartowa a cikin zuciyarka kowane lokaci cewa fa Allah zai iya karɓar ranka, ko a fagen haram, ko a fagen halal, ko a fagen da'a ma Allah, ko a fagen saba ma Allah. Lalle ka halarto da wannan. Kuma ka rinka tunawa a cikin kowace kiftawar idanu ko wani abin da zai nuna maka lokaci ya wuce, lalle akwai ibadar da za ka yi a cikin dukkan motsin jikinka da kuma motsin harshenka. Ana neman ka da ka sauke wata amana ta wannan abin da ka samu kanka ciki. Harshenka amana ce a wurinka, dole Allah zai tambaye ka ita. Idan ka kiyaye wannan harshe daga ƙarya, daga giba da annamimanci da ba'a ga bayin Allah, da yi musu ƙazafin ƙarya, ka kiyaye harshenka da alfasha da makamancin waɗannan daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, sannan ka sarayar da harshen kuma ka aikatar da shi akan ambaton Allah da karatun littafin Allah, to babu shakka ka kiyaye wannan amana ta harshe. Ka sani ya kai bawan Allah, kunnuwanka amana ce. Idan ka nesantar da kunnuwanka daga barin jin maganganun haram na daga giba da fina-finai da kaɗe-kaɗe da wasu abubuwan da ba su dace ba da waƙoƙi da suka zamanto na alfasha, sannan kai amfani da kunnen naka zuwa faɗin, zuwa jin abin da zai maka amfani duniya da lahira, to babu shakka ka tsare amanar kunne. Ya kai bawan Allah, ka sani ƙafafuwanka amana ce a gurinka. Idan kai aiki da ƙafafuwanka wajen tafiya zuwa inda Allah ya yi umarni, tare da yawaita takun ƙafa musamman zuwa ga masallaci, zuwa ga wuraren karatun Alƙur'ani, zuwa ga halartar sallah tare da jama'a, ko kuma ka hana ta tafiya zuwa ga inda Allah zai yi fushi, to babu shakka ka tsare waɗannan amana ta waɗannan ƙafafuwa ɗin naka. Haka nan kuma ka sani ya kai bawan Allah, farjinka ko kuma gabanka, idan ka nesanta shi daga barin yin zina, kuma ka nesanta shi daga dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ma, sannan kai amfani da shi ko ka aikatar da shi cikin abin da Allah ya halatta a gare ka, to babu shakka ka tsayar da wannan amana kuma ka tsare amanar wato gabanka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa su ne waɗanda ga farjojinsu suke kiyayewa, sai dai ga matayensu ko kuma ga abin da hannunsu ya mallaka. To su kam a wannan guri ba ababen zargi ba ne. Haka nan ka sani ya kai mutum musulmi, hankalinka amana ne. Idan kai amfani da hankalin naka cikin abin da zai yi maka amfani, ba ka yi amfani da shi ba wajen shiryawa mutane makirci da yaudara da ƙarya da munafurci, to idan kai amfani da harshenka wajen yin amfani da abin da zai zamanto na gaskiya wanda zai amfane ka duniya da lahira, ka hana shi yin ƙarya wajen cutar da mutane, to babu shakka ka kiyaye wannan amana ta ishi wato harshen naka ko hankalin naka. Yana daga cikin amana, yana daga cikin ma'anonin imana, wato amana, ka sanya komai a gurbin da ya dace kuma ya dace da shi, yake da munasaba da shi. Kada ka ba da matsayi kana gwamna ko kana wani abu, ka ba da matsayi akan abin da bai zamanto ya dace ba, ka ɗauko wani wanda bai dace ba ka ɗora masa wata amana da bai kamata da shi ba, kuma ita ba kufu'insa ba ne. Dukkan wanda zai kasa wajen sauke tsayuwa da amana ko zai yi watsi da ita, baya halatta a jinkin na masa ita. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Zarri, wanda ya ce wa manzan Allah, ya ce, ya manzan Allah, me yasa ba za ka saka ni ka bani wani matsayi ka naɗa ni ba? Me yasa ba za ka bani jibintar wani matsayi ko ofis ba ko jagoranci? Sai manzon Allah ya bugi kafaɗar Abu Zarri yake ce masa, ya kai Abu Zarri, wannan matsayin da kake magana kai mai rauni ne, kuma wannan matsayin amana ce, kuma a ranar tashin alkiyama kaskanci ne da wulakanci da nadama sai wanda ya riƙe ta a bisa haƙƙinta kuma ya ba da ita akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Mu a wani matsayi za ka ajiye mu daga Abi Zarri, mutanen wannan zamani gaba ɗaya? Kuma a wani matsayi za ku ajiye mu, za mu ajiye kanmu daga waɗancan mazaje da manzon Allah ya yi musu shaidar alheri a kansu? Babu shakka jibintar matsayi a hukumance ko a wani abu, ko yin hukunci Babu shakka yana da sharaɗi, a naɗa ka matsayi sharaɗinsa abubuwa guda uku ne: kana da ilimin yin wannan aikin, kana kuma da ƙarfin zartas da wannan abin da ake buƙata, sannan kuma ka iya tsare amana. Wajibi ne ga mai ba da matsayi ya zaɓi wanda zai bashi matsayi a bisa wannan ƙa'ida ta ilimi da ƙarfin zartaswa da kuma ƙarfin tsare amana, sannan kuma zai iya tsayawa da kyakkyawar tsayuwa akan wannan. Amma idan ka zaɓi wani mutum don son rai, ko don ya baka cin hanci, ko kuma don za a yi kashe ku raba, wannan ha'inci ne daga waɗanda suke masu raba mukamai da waɗanda ake bawa mukamai ɗin. Ma'qil ya ruwaito hadisi daga ɗan Yasar yana cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani bawa da za a naɗa shi wani matsayi, a bashi matsayin yana tsaye a kansa, ya mutu ranar da zai mutu yana mai yaudarar al'ummar da aka naɗa shi a kanta, face sai Allah ya haramta masa aljanna ranar tashin alkiyama. Babu wani daga cikin jagorori wanda zai jibinci al'amarin al'umma, sa'annan bai yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa ba wajen kare su da lafiyarsu da dukiyoyinsu, sa'annan bai yi ƙoƙarin ya sama musu abubuwa da ya kamata ya saba musu ba, face irin wannan shugaba ba zai taɓa shiga aljanna tare da ‘yan aljanna ba. Yana daga cikin amana, kada wani ya amfani da matsayinsa don azurta kansa da kansa in an ayyana shi akan wani matsayi, ko kuma ya azurta wani na kusa da shi wanda bai cancanta ba, ko kuma ya zamanto ba zai yi ma aikin ba sai an ba shi rashawa da sunan wai kyauta ce ta albarkacin ofis, ba gaskiya ba ne. Ko kuma ya samu wani abu ta hanyar ha'inci ta kowace irin hanya ku da ya bi. Tare da wannan kuma ya zo ya rinka ƙoƙarin halattar da abin da ya karɓa ta wani nau'in wata magana da wasu tawili da fassara da zai yi. Manzo Allah ya ce ku saurara, kowa ya sani dukkan wanda ya ha'inci, wato ya yi gishu kuma ya yi wasa da wannan duniya da amanar da aka bashi, duk abin da zai karɓa ta wannan ɓangare don ya aiki ba tare da haƙƙinsa ba, to yana cin suhutu ne, kuma yana cin dukiyar mutane ne ta hanyar ɓarna, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi. Ko a haɗa baki da shi ya ba da aiki amma da niyyar cewa sai an san masa wani abu daga kuɗin aikin, wannan suhutu ne kuma cin amana ce, kuma zai zo da shi a ranar tashin alkiyama a kansa. Yana daga cikin amana wacce mutane suke tozartawa a yau mafi yawa daga cikin mutane, sannan za ka ji mutane suna ƙara akan wannan al'amari da mutane suke aikatawa, shine rashin biyan bashi. A baka bashi ka karɓi bashi kuma lokaci yayi ka ƙi biya, ka ƙi mayar da bashin ga masu ita, ko dan makirci ko kuma dan mugunta, ko kuma kawai jinkiri kake dan tsabar mugunta baka son wanda zaka biya bashin ya amfana. Ya zo a wajen Imam Bukhari cikin hadisin Imam Bukhari da Muslim, manzon Allah yana cewa jinkirin mawadaci ya ƙi biyan bashi bayan yana da shi zalunci ne. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana yawaita yin addu'a, yana daga cikin addu'o'insa da yake yi da yawa, yana cewa ya Allah ka tsare ni, ya Allah ina neman tsari daga aikata aikin zunubi da kuma cin bashi ba zan biya ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan sababin da yasa yake yawaita wannan addu'a. Sai manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan mutum ya ci bashi to sai ka same shi da zancen ƙarya, kuma sai ka same shi da saba alƙawari, matuƙar bai biya ba. Zai yi ta ƙago ƙarerayi ne, ko ya ce bai samu ba, ko wani abu mai kama da haka, kuma ƙarya yake yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wanda zai karɓi bashi da niyyar zai biya face sai Allah ya bashi abin da zai biya, sai dai ya yaudari kansa da kansa. Sannan Annabi ya ƙara da cewa bashi dai bakin cikin dare ne, don yana hana mai shi wanda ya tattara bashi a kansa zaka same shi da rashin bacci cikin dare. Sannan kuma da rana shi kaskantaccen mutum ne, ya dinga canza layuka kenan, ba zai bi can ba dan kada ya gamu da wanda yake bin sa bashi. Bashi wata musifa ce wanda ya kai manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama baya jan sallah akan wanda ya mutu da bashi, sai dai a yi masa sallah. Haka nan kuma ya kamata ga wanda ya ci bashi, wanda yake bin bashi, idan yana so ya kyautata ma wanda yake bin bashi to ya saurara masa har sai lokacin da Allah ya yassara masa.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi yana cewa idan wanda ake bin bashi ya kasance ma'abocin talauci ne, ya nema ya rasa, to kai mawadaci da ka bashi bashi saurara masa har zuwa lokacin da Allah zai sauƙaƙa masa. Shine ma'anar faɗin manzo Allah da yake cewa jinkirin biyan bashi bayan kana da wadata zalunci ne. Ai dukkan wanda ya jinkirta bashin da yake kansa kuma yana da ikon ya biya, yana da ikon ya mayar da wannan bashi, manzon Allah ya ce wannan azzalumi ne kuma abin zargi ne, kuma shi abin ƙi ne a gurin Allah, kuma abin zargi ne. Kana da hali ana bin ka bashi ka ƙi ka biya, manzon tsira ya ce kai azzalumi ne kuma kai abin ƙi ne a gurin Allah, kuma kai abin zargi ne a wajen shari'ar Allah. Lalle mutumin da zai dubi mu'amalar mutane a yau zai same ta mu'amala ce wadda ba ta kan shari'a. Za ka ci bashi kuma ka ƙi biya. In an taba kama ka rinka kafa hujja kana cewa wai bashi hanji ne yana cikin kowa. Za ka gamu da gamanka kuwa za ka gane yana cikin kowa in dai ka mutu baka biya ba. Za ka samu mutane ayyukansu a yau sun saba ma shari'ar Allah. Allah bai yarda da abubuwan da mutane suke aikatawa ba da yawa. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon hanyar bashi, shi ma wata hanya ce ta rayuwa. Ɗan adam ya je can ya karɓa, ɗan adam ya je can ya karɓa, ya ɗauka kawai da bashi zai rayu. Idan ajali ya zo da aka ƙayyade, sai kaga yana jayayya, yana cewa shi bai ci bashin ba. Wani ma cewa yake aje duk abin da za a yi a yi, in hukuma ce a kai shi, in kuma Allah ne a bar shi da shi. Za ga mutane da yawa suna yin wannan, suna jayayya akan bashi. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke yawaita jinkirin bashi, ba sa son su biya, in lokaci yayi ba za su biya ba. Allah shine mataimaki, kowa ya sani dukiyar wani da taka duk amana ce a kanka, kuma Allah sai yayi tambaya akan yadda ka aikato wannan kuɗin, daga halal ne ko daga haram. Ba kamar yadda wasu mutane suke gani ba, ita dai halal shine abin da Allah ya halatta, ba wai abin da ya fada hannunka shine halal ba. A'a, abin da Allah ya halatta shine halal. Haramun kuma shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, ba wai kai abin da ka haramta ba. Roƙon Allah muke yi yayi ma dukkan wato ma'aikata da dukkan sauran mutane, ya musu muwafaka wajen tsare amana da kuma tsayuwa da ita a bisa mafi kyawun tsayuwa. Roƙon Allah muke kuma ya shiryar da waɗanda suka taƙaita, waɗanda ba sa son biyan bashi su biya. Ubangiji ya sanya ni ya sanya ku daga cikin waɗanda in sun ji magana za su bi ta, kyakkyawar magana. Waɗannan su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su, kuma su ne ma'abota hankali. Allah ka yi tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ka yi tsira a bisa Annabi Ibrahim. Allah ka yi albarka ga annabinka sallallahu alaihi wa sallama da alayensa kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim da alayensa. Domin kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Allah ka kyautata ƙarshenmu ya Allah a cikin al'amuran rayuwa dukkan ta gaba ɗaya. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da kuma azabar lahira. Ya Allah muna roƙonka ka ji tausayin mu kai mana rahama. Ubangiji muna roƙonka ka ji tausayin iyayenmu maza. Ya Allah muna roƙo kai rahama akan iyayenmu mata. Ubangiji muna roƙonka kai wa malamanmu rahama. Ya Allah muna roƙonka ka shiryar da zurriyarmu da ƴaƴanmu da jikokinmu. Ubangiji ya Allah kai musu albarka ka azurta su, domin kai ne mai rahama mafi tausayi. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da abinci da zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe, a keɓance ya Allah, sannan kuma a bisa Najeriya gaba ɗaya. Kai ne rayayye kuma kai ne dawwamamme kuma kai ne mai amsawa. Allah muna roƙonka ya Allah ka amsa mana. Muna roƙonka ya Allah ka daidaita tsakanin musulmai, wato ka haɗa zukatansu akan gaskiya. Ya Allah ka ɗayanta safunsu da kalmarsu, ya Ubangijin talikai. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira. Ya Allah ka tseratar da mu azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.